Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za ku saurari ci gaba da wasiƙa ta Malam Kwaroro mai gida mai lamba 360 da ke zaune a yammacin jihar Kano. To daman Malam Bahaushe ya ce kyan adattijo magana ɗaya, in yi magana ya cika, kamar yadda na alƙawaranta muku a shirinmu da ya gabata cewa da yardar Ubangiji in Allah ya kama shiri na gaba zan tattauna matsalar da take damun al'ummar mu na jihar Kano da kuma wace irin gudunmawa ya kamata gwamnati ta taka da majalisar dokokinmu ta jihar Kano. Shin me ya kamata su yi? Daman an kai su ne kawai su amince da ciwo bashi? Ko kuma a'a akwai wani abu da ya rataye a wuyansu? Ku biyo mu kuma kada ku manta ku yi mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Kada ku manta kuna sauraron wannan shiri naku mai farin jini daga tashar ku mai albarka, wato Kwankwasiyya TV Live. Ku yi mana subscribe ku danna ƙararrawa. Da farkon fari, menene aikin ɗan majalisa? Ɗan majalisa aikinsa shine ya wakilci wata al'umma a inda su ba za su iya wakiltar kansu ba. Ma'ana duk abin da ya dame su ya kai musu koke gurin domin a share musu hawayensu. Misali a mulkin siyasa, idan kuna buƙatar hanya ɗan majalisa ya kai koken kuna buƙatar hanya a yi muku, in kuna buƙatar titi, in kuna buƙatar ruwan sha da dai sauran abubuwa makamantan wannan, ko kuma ma uwa uba harkar lafiya. Amma sai gashi wannan majalisa tamu ta 'yan amshin shata ta ƙwace wa gwamna ya je ya ciyo bashi har naira biliyan 10, wato wannan kuɗin da yake za mu iya kiransa a malala gashin tinkiya. A taƙaice dai wannan majalisa talakawan jihar Kano na yi mata lakani da tauraruwa mai wutsiya, ganin ki ba alheri ba. Dalilin su na kiranta da wannan suna shine a lokacin da ya kamata a ji motsinsu ba a ji motsinsu, sai lokacin da bai kamata a ji ba sai su zo su yi abin da suka ga dama. Misali, mun jiyo majalisa a cikin kwana 3 ta yi doka na tsige tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu bayan bai yi musu wani laifi ba, ba tare da dogon bincike ba sun zauna sun yi doka su. Majalisar da muka ji su sun sake sanya ƙuduri wajen ƙirƙirar wasu jihohi, wasu wajen ƙirƙirar wasu masarautu a jihar Kano, masarautun da za mu iya kiran su na jeka nayika. Haka dai da waɗansu abubuwa makamantan wannan. Majalisar da ba su hana gwamnan jihar Kano yanka masallaci ba, majalisar da ba ta hana jihar Kano gwamnan jihar Kano yanka makaranta ba, majalisar da bata hana yanka makabarta ba, majalisar da bata hana yanka asibiti. Idan ma za mu yi waiwaye mu duba menene aikin 'yan majalisa a bokance ko menene aikin demokuraɗiyya. Demokuraɗiyya dai ana faɗanta ne as a government by the people from the people, wato gwamnati ce da mutane wanda mutane suke zaɓanta domin ta je ta yi aikin mutane. Amma abin tambaya a nan, shin wannan majalisa jama'a take wa aiki ko kuma kawunanta suke wa aiki ko kuma dai aljihunsu suke wa aiki? Majalisar da lokacin da a wancan gwamnatin tafiyar mulki na farko aka gama mai girma gwamna yana sun kuma kuɗi a da aljihu suka kasa hana shi yin wani abu, amma sai wannan karan kawai muka ji su da doka. Dokar da ba su gabatar ba a lokacin da ya kamata su hana mai girma gwamna tsayawa takara a karo na biyu, duk da faifan bidiyon da ya bayyana a gabansu sun gani, inda suka kira wannan shahararren ɗan jaridar gabansu wato Jafar Jafar rataye da Alkur'ani ya co domin amsa duk wasu tambayoyi da za su yi masa kasancewarsa musulmi kuma ɗan jihar Kano. Amma kwatsam sai muka ji wannan majalisa ba ta yadda da ya rantse da Alkur'ani ba. Asali ma suka kai kotu, wai kotu ta dakatar da tuhumar mai girma gwamna domin me ma iya cewa an biya su kuɗi ne domin aikata wannan aikin. Daga gefe guda ɗaya kuma in za mu tuna akwai wani malami shahararre a nan Kano da ya ce an biya su kuɗi domin su fito su kare mai girma gwamna, su ce faifan bidiyo na ƙarya ne. Malamin ya yi ƙirarin cewa an ce za a ba shi naira miliyan 30 domin ya amsa wannan abun, amma ya ki amsawa domin ya ce tsoron Allah yake yi, ba zai iya amsa wannan abun ba. A ƙarshe kuma wannan malamin a yanzu shine ake ta taɓarsa tsakaninsa da gwamnatin jihar Kano, wanda al'umma ma take tunanin anya shin ba wancan maganar ba ne gwamna ya dawo ya ɗau fansa domin shi ma bai masa aiki ba. Amma dai ba na ce komai ba, ni a matsayina na Malam Kwaroro ɗan aike ne, ni nake karanto muku wasiƙa domin abubuwan da suka shige muku duhu su fito fili. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin jin sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Malam Kwaroro zai ɗora daga shirinsa a yanzu, insha Allahu za mu ɗora shiri ɗaya zuwa biyu a mala kuma sannan mu huta, in bakku ku je ku sha ruwa. Ga dai jerin tambayoyin da ya kamata ya yi talakawan Najeriya da talakawan jihar Kano. Shin me talakawan jihar Kano suke wa mai girma gwamna ne yake musu irin wannan abu? Shin wannan wani irin mulki ne na rashin tausayi wanda ko a baya ma ba mu samu tarihin irin wannan rashin imani ba? Talakawa sun faɗi jarabawa ka kasa biya musu, kayan ka masallaci, kayan ka makabarta, kayan ka ko ina da ya kamata a je a sha iska, ka zuba kuɗaɗen a aljihunka, inda ake masa kirari daga shi sai matarsa, kuma wannan da mun gani makai hatta ba da lama da take abin tarihi ya yanke ta. Shin anya kuwa? Mai girma gwamna Malam Kwaroro dai yana maka lakani da cewa ka tuna akwai ranar kin dillanci, ranar da hajar mai gari ta faɗi ta ɓata. Sannan ko kuma 'yan majalisa, kada ku manta zaɓe ya taho, kuna buƙatar ƙuri'un wa'annan talakawa da kuke zalunta tun kafin a je lahira. Na yi imanin talakawan jihar Kano ba za su sake jefa kansu a cikin wannan yanayi ba, domin kun je kuna kare martabar wani ko kuma martaban aljihunku, kuna kare Malam na Gandu. Kada ku sha'afa, suna na Malam Kwaroro, mai gida mai lamba 360 da ke yammacin jihar Kano. Ku huta lafiya. Sai a shiri na gaba kuma, inda da yardar Allah za mu ɗauko muku shirye-shirye guda biyu akan 'yan takarkarin shugabannin ƙasanmu, da musamman ƙwaya uku daga ciki. Na farko, Injiniya Dr. Muhammad Rabiu Musa Kwankwaso, Atiku Abubakar da kuma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Wannan shiri ya zo muku ne daga Kwankwasiya TV Live. Ku danna subscribe, ku danna mana.